Ganyen gadagi wajen gyaran nono. To, kamar yadda aka sani, na muku alƙawarin cewa zan kawo muku bidiyoyi guda 10. Wannan shine kashi na huɗu a cikin ganyayyaki guda biyar da zan kawo, kuma daga shi zan ci gaba da kawo muku guda biyar, ma'ana mayamaye guda biyar wanda za a yi masa da su. To, wannan ganyen da kuke gani ganyen gadagi ne. Ganyen mi? Ganyen gadagi. Ganyen gadagi ana gyara nono da shi kuma yana cikowa cikin nufi na Ubangiji. Ta yaya ake yin amfani da ganyen gadagi wajen gyaran nono? Yadda ake amfani da shi, za a samu wannan ganye kamar yadda kuke ganin shi a saman screen ɗina. Idan aka same shi, sai a samu riɗi, ba dole sai an soya wannan riɗin ba, sai a haɗa da shi a niƙa shi yayi laushi. Idan ya riga ya laushi ga baki ɗaya, to ya ake amfani da shi? Yadda ake yin amfani da shi, za a iya samun yogurt ko kuma madara ko kuma nono na shanu wanda ba ya da tsami, afurari kenan, ko kuma wanda muke ce mai falandi a nan Daura. Bayan haka, idan aka same shi, sai a riƙa ɗiban cokali ɗaya da safe ana sha da wannan nono, ma'ana ko yogurt ko kuma madara. Bi iznillahi ta'ala, a cikin sati 2, idan ya amshi mutum ma cikin sati ɗaya in ya amshe ki, nonon ki zai ciko, zai taso. Idan ma baya da gumban nono, ma'ana 'yan ƙanana ne, zai girma bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Idan baka ga na ɗaya da na biyu da na uku ba, suna nan a baya, za ku iya komawa ku je ku gansu, wataƙila su fi muku wannan sauƙin samu, ko kuma su fi muku sauƙin yi, ko kuma in kun gwada wannan bai muku ba, to ga wasu nan a baya da kuma na gaba yana nan zai zo. Allah ya sa mu dace. Ni a Darakana ina godiya. Mu haɗu a part 5.